بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin jerin shirye-shiryen da yake zuwa na juyayin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, dan uwanku Mustapha Sayyid Ibrahim ne zai jagoranci shirin. Kuma a cikin shirin namu na yau muna tare da Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, wanda daman shine yake mana jawabi a cikin shirin. Karamakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, muna muku barka da zuwa.
Sannan kuma Malam Mustapha.
Masha Allah. Masu kallon mu, idan ba a manta ba, shi wannan shiri na juyayin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato maudu'in shirin shine mutane, ma'ana ana ta ƙoƙarin yadda zai a ga an kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta hanyar sihiri, ko ta hanyar kisa a laɓe a ce za a jefa mai dutse, ko dai ta wasu abubuwa daban-daban da makiya suke ta bakin ƙoƙari na ganin cewar sun halakar da shi. Kuma idan ba a manta ba, wato malami ne mana bayani a ƙarƙashin ayar wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. In ji Ubangiji, ba mu halicci da mutum da aljan ba sai don su bauta mini. To kuma ta yaya za ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala? Shine manzo Allah ta'ala ya saukar da aya shin walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, cewar dukkan al'ummu kowanne sai da aka aiko mai da manzo, kuma mu manzon mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ta ina za mu kai ga yadda za mu bauta wa Allah? Shine manzon Allah ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, kuma shi ma'asumi ne, ma'ana baya sabo a wajen karɓo sako ya kawo mana, sannan wajen isarwa ma kuma baya saba wa Allah subhanahu wataala. To a ƙarƙashin wannan mun ji bayanai dai daban-daban inda Ibn Taymiyyah ya dinga jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar shedan ya masa wahayi har ya saukar masa da wasu ayoyi guda biyu a cikin suratul Najm, inda dukkan wato malamai waɗansu na cikin ahlus sunna sun ƙaryata wannan, sannan kuma Ibn Taymiyyah ya yi ƙoƙarin tabbatar da shi. To a ƙarƙashin wannan yau za mu shiga batun sihiri, ma'ana da ake cewa an yi wa manzon Allah, shin yaya abin yake? Za mu koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Akramakallahu, mune muku sallama da yi.
So alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah. Sannan kuma za mu shigo mu shiga cikin shirin kai tsaye saboda yanayin lokaci da muka abin nan.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Mustapha, sakamakon yanayin lokaci, kamar yadda kuka yi bayani a shiri da ya gabata ko kuma shirye-shirye da suka gabata, gaba ɗaya al'amarin namu ya ginu a kan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Akramakallah.
Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta min. Sannan ita bauta ɗinnan, sakamakon cewa hankali na ɗan adam da kuma ilimi na ɗan adam takaitattu ne, ba komai suke iya ganowa ba. Na'am, duk da suna iya gano wasu abubuwa, amma suna da buƙatar shiryarwa zuwa ga Allah da kuma me Allah yake so, kuma menene zai kai su ga aminci, menene zai kai su ga shiriya, menene zai kai su ga kamala. Wannan kuma ba wani bane, shine ɗan aike daga Allah. Wato mu a namu manzo ɗin shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ce wannan hanya da za ta kai mutum ga aminci ya waje ba ta zama amintacciya. Wannan hanyar da za ta kai mutum ga shiriya ya waje ba ta zama shiryayya. Wannan hanyar da za ta kai mutum ga dacewa ya waje ba ta zamanto datacciya. Wannan hanyar da za ta kai mutum ga kamala ya waje ba ta zama kammalalliya. Idan ya zamanto hanyar da za ta kai mu ga Allah za ta kuskure, Hanyar da za ta kai mu ga shari'a za ta kuskure, hanyar da za ta kai mu ga aminci za ta kuskure, hanyar da za ta kai mu ga kamala ta zama tauyayya ce.
Na'am.
To kun ga hakika a nan ba za a kai ga inda ake so a kai ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ma'ana wannan shiryar da ake so a samu ba za a samu ba.
Na'am.
Don haka ya zama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, ko ba mu da aya ko ba mu da riwaya, to wajibi ya zama ɗan saƙon da zai kai mu ga Allah ya zama ma'asumi ne, ya zama amintacce ne, ya zama shiryayye ne, ya zama kammalalle ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wannan ne mu ma za mu iya kaiwa ga hadafin da Allah ya halicce mu a kansa don mu kai.
Na'am.
Shi sa Allah ya gaya mana: walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut.
Taghut.
Allah ya ce kowace al'umma mun aike musu da manzo saboda haƙƙaƙa wancan hadafi na ayi bauta.
Na'am.
To ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwansa ya zamanto rahama ne gare mu.
Na'am.
To wannan ma'aiki ɗin Allah ya ce mana: inna arsalnaka ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Na'am. Na'am.
Ya kai wannan annabi, hakika mun aiko ka ka zama mai shaida.
Na'am.
Mun fassara baina qausaini shahidan ɗin nan, annabi shi yake kallon mu.
Na'am.
Annabi yana kallon ayyukanmu. Annabi shine mai sa ido akan ayyukanmu, akan maganganunmu, akan duk abin da muke. Sai aka zama al'umma ta zama akasin haka.
Na'am.
Wai yanzu al'umma wai ita ce take kallon aikin annabi ta ce nan yayi daidai, nan ba daidai ba, nan kuskure yayi, nan daidai yayi.
Na'am.
Har idan wani ya karo da annabi sai a ce na wani shine daidai, na annabin ya zama ba daidai ba ne.
Subhanallah.
Sai muka ce wannan takakkiya ce ake wa Allah da manzan Allah.
Na'am.
Wannan magana fito na fito ce da Allah da manzan Allah.
Na'am.
Daga cikin abin da suke faɗa, duk irin ayoyin da muke da su, Allah ya ce Allah ya kare annabi, Allah ya ce mana annabin nan baya kuskure, annabin nan ya gaya mana shi duk abin da zai kawo mana daga Allah ne.
Na'am. Na'am.
Amma duk da haka su Ibn Taymiyyah suka ƙeƙasa ƙasa, suka taka, suka bijire, suka ce ai shedan yana iya hakin ɗin wahayi, shedan yana iya wa annabi kutse ya shiga ya riski wahayinsa, ya jefa masa aya, shaidan ya jefa wa manzon Allah wal iyazu billahi aya, har ya zamanto cewa ayar da shaidan ya jefa wa annabi ya ji ta da shi da mushrikai da musulmai su sujjada ga gumaka.
Na'am. Inna lillahi. Subhanallah.
Zancen ya yaɗu har ƙasa Habasha. Kaga ya daɗe abin yana ta yawo, annabi bai gane ba. Kaga wannan ya sa alamar tambaya duk wata aya ko duk wani wahayi ko duk wata magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai faɗa, sai a ce to yanzu bari mu gaya mu gani, shin wannan maganar da annabi ya faɗa ta wahayi ce ko ta shaiɗan ce?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan maganar da nake gaya maka, a haka aka ringa gina addini.
Na'am.
Za mu zo mu ga na farko, kafin na shiga maganar sihiri da suka faɗa, a ƙarashen maganar da muka ɗauko ta wancan, wannan ta sa akwai maganganu ta mustashriqun.
Na'am.
Mustashriqun su ne mutanen yamma, Turawa, sai su shiga cikin garuruwan musulmai, musamman ƙasashen Larabawa, sai su je su ɓoye kansu, wasu su dai ɓoye kansu misali a matsayin su ma musulmai ne, sun musulunta, su yi karatun addini, su zama manya-manyan jimajiman malamai na addinin musulunci, har su yi wallafe-wallafen littattafai.
Na'am. Ma'ana da zimmar su masu addini ne. Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai wannan mutumin ɗan ƙasar Germany, ban sani ba sunan nasa nan dai Karol ko Karel Brockelmann.
Na'am.
A cikin littafinsa da ya ba da larabci ba, an fassara littafin ne zuwa larabci, shine Tarihu Shu'ubil Islamiyya, naqalaha ila al-Arabiyya Nabih Amin Faris Munir al-Ba'labaki. Su waɗannan mutanen su suka fassara littafin zuwa larabci a cikin bugu na 5, Darul Ilmi lil Malayin, Beirut, su suka fassara, su suka buga wannan littafin.
Na'am. Na'am.
A shafi na 34, waccan kissa ta Garanik ɗin, domin na faɗa na ce duk wanda ya ga wannan abin da ya faɗa aka faɗa, ba sai mustashriq ya zo ba, ba sai wani orient ya zo ba.
Na'am.
Mustashriqun ko kai musulmi in ka kalla aka ce annabi yana karanta alƙur'ani, masa wahayi lokacin da ya fi kowane lokaci kusanci da Allah, sai ya zama ana masa wahayi amma shaiɗan ya shiga har ya saukan masa da aya.
Na'am.
Har ma bai fahimci ayar shaidan ba ce ya karanta, kuma ya karanta musulmai da kafirai suka je yayi suka yi sujjada gaba ɗaya da musulmai da mushrikai har da Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka yi sujjada ga gumakan nan guda uku, wal iyazu billahi. Amsar ta menene? Shikenan yau Annabi yana faɗa da gumaka, amma da yana faɗa da gumaka, amma yanzu ya dawo ya sallama har ya masa sujjada. Shi isa wannan mutumin yake cewa, wannan Brockelmann ɗin yake cewa, walakinahu ala ma yadhhar i'tarafa fi sanawati al-ula min bi'thatihi bi alihati al-ka'bati thalath allawati kana muwatinuhu ya'tabirunaha banatillah. Yake cewa amma haƙiƙa abin da yake bayyana, Annabi a cikin shekaru farko na aiko shi ya yadda ya yi imani da iyayen gijin Ka'aba, gumakan Ka'aba a thalath, waɗannan guda uku ɗin, ka gani ko? Lata da Uzza da Manata. Yake cewa allawati kana muwatsinuhu ya'tabirunaha banatillah, waɗannan dai gumakan guda uku waɗanda mutanen garin Annabi sun kasance suna ɗaukan su a matsayin 'ya'yan Allah. Ka gani ta ina muka gano wannan? Yace walaqad ashara ilaihinna fi ihdal ayatil muhati ilaihi biqawlihi. Shi annabin da kansa ya nuni ga waɗannan ayoyin gumakan guda uku a ayar da aka saukan masa, wacce ce? Shine tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaza. Ko wannan gurin kuma ya ce laturza.
Na'am, laturda.
Dama akwai lafazozi daban-daban. Ka gani, ya ce daga farko gumakan da mutanensa dai suka yi imani da su, ya zamanto yana faɗa da su, to kuma sai ya zo ya yi imani da su. Amma sai daga baya dai shu'urinsa jin Annabi ya yi ƙarfi, kaza kaza dai maganganun da yake. Wannan muke faɗa, malamai abin da suke faɗa gaskiya ne. Duk wata shegantaka da kaga an yi wa musulunci, babu wani abu da kafiran nan suke ƙirƙira. Babu wani abu ko Salman Rushdie da ya littafinsa Ayatu Shaitani, menene irin waɗannan abubuwan dai da ku kuka rubuta a littattafai kuma kuka ce sun inganta, kuka ce ma duk wanda ya ce ba su inganta ba ɗan biɗa ne. Yanzu imanin ku, addinin ku shine sai kun yarda da waɗannan abubuwan. Shi isa yanzu kaddara yau wasu MP, wasu kafirai, Turawa ko ma ba Turawa, su zo su yi fim, ga Annabi ana saukan masa wahayi, ga shedan su yi sifar shedan, ga shi nan ya cillo wa Annabi wahayi, Annabi bai sani ba ya karɓa da sifar da aka gaya mana cewa ai haka ya karɓo ayar shedan nan, suka yi sujada ga gumaka, abin ya yaɗu har ƙasashen Sham, har Annabi da irin yadda ya ringa dukan jikinsa yana wayo ya shiga uku, ya lalace, ya bi shedan, wal iyazu billahi. Yanzu inda za a yi wannan fim ɗin, da al'ummar musulmi sai ka ji tana cewa an ci mutuncin Annabi, an waye. Amma ku kuka ci mutuncin Annabi, ku kuka yadda da waɗannan maganganun.
Gaskiya ne.
Ka gani ko? To kaga wannan shine aka ba su ƙofa, kuma waɗannan maganganun a littattafai suna nan, sun karanta su, sun ma fi da yawa daga cikin malaman musuluncin fahimtar me aka rubuta a jiki.
Gaskiya ne.
Ka gani, Malam Mustapha?
Na'am malam.
Wannan magana da aka ce shaidan yana tasiri ga Annabi, mun riga mun faɗi cewa abu ne wanda yake mai rauni, kuma malamai sun tafnidin wannan, sun yi bayani akan rashin ingancin wannan magana. Magana ta gaba da za mu shiga da ita, ita ma haɗarinta bai ƙasa da waccan ba.
Subhanallah.
Kafimce ni? Ko ma a ce ya fita, domin ita wannan abin takaici sun an ma inganta ta ɗin, an ce ma hakan ya yiwu.
Subhanallah.
Ita kuma da ita za a zo a yi fim akan ita wannan riwaya din da za mu karanta akan Annabi, wal iyadu billahi, da abin da za a yi kuma mummunin sa zai yawa. Saboda na farko akwai al'amari na batsa. A ce an yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sihiri, kuma sihirin ya yi tasiri ga Annabi, har ma sai a ga Annabi yana yin wani abu wai kamar yana kusantar mata.
Subhanallah.
Yanzu kaddara idan mutum zai zama an nuna shi gashi wai an masa sihiri, yanzu ba shi da hankali, kamar yana kusantar mata, ya za a gan shi? Za a gan shi yana wani irin motsi ko da wani wataƙila yana fitar da wani irin sauti na waɗanda suke irin wannan abun.
Sosai ma kuwa.
Irin kaga kenan irin waɗannan fina-finan da ake na batsa, In aka nuna maka gashi, wataƙila su ce ya cire kayansa yana wani irin abu, ya ɗauka tare da mace yake.
Subhanallah.
Wal iyadu billahi. Wai wannan shine irin annabin da suke gaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abin takaici sai su naƙalto a ce daga matar manzon Allah. Idan kai magana sai a ce a zai ƙaryata uwan muminai Aisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai magana ɗayan uku ce.
Na'am.
Ko dai a ce Bukhari wannan ruwayar da ya karɓo ruwayar ƙarya ce, ko kuma a ce a idan da gaske ne sanadi ya inganta daga uwar muminai Aisha aka karɓo, to yanzu sai a kalle ta ga ta ga manzon Allah. Shin muƙami na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakan za ta faru ko ba za ta faru ba?
Sallallahu alaihi wa sallam. Ko ba za ta faru ba.
Kaga ko dai mu ɗora wa ma'aiki wannan, ko mu ce uwar muminai ba daidai ta yi ba, ba daidai ba ne maganar ta faɗa.
Gaskiya ne.
In muka faɗa ka ce a za ka ƙaryata uwar muminai Aisha, amma bari za mu zo za ka ji su kuma idan ta abin ya juya tsakanin manzan Allah da wani manzan Allah, za su ƙaryata manzan Allah ɗin, za su ce maka wani manzan Allah shine daidai.
Sabida ta buɗe sirri, sabida ta buɗe sirrin manzon Allah. Na'am. Subhanallah.
Kuma za mu yi nuni insha Allah.
Wannan wato aƙida su.
Yau wannan aƙida ce aka gina ma'auni.
Na'am.
Ina gaya muku, ku ɗauki wannan abin ku riƙe. Salafawa da duk waɗanda suke da wani aƙidan, ma'auninsu ba shine manzan Allah ba.
Gaskiya ne.
Kuma ta inda za ku gane, duk inda wani ya karo da manzan Allah, za ka ga wani manzan Allah suka ɗauka.
Na'am. Za su ajiye manzon Allah su ɗau wani.
In dai sahabi ne za ta zo a karo, ko dai a ce sahabin ba daidai ba, ko kuma a ce manzan Allah ba daidai ba, za su ce ma manzan Allah ne ba daidai ba, sahabin shine daidai.
Wa iyazu billah. Shine daidai.
Mu kuma ka ce kalla thumma kalla, idan ta idza dara al'amru bayna sahabi wa nabiyyir rahmati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fal haqiqa wal haqqu huwa an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Sahih. Gaskiya ne akramakallah.
In dai abu ya juya, ko dai mu zaɓi annabi ko wani annabi, to annabi muke ɗauka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Babu wani da ya kai mu ɗauke shi mu bar manzan Allah, babu shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan magana ɗin kafin na nuna ta dai, a cikin littattafai irin wannan riwaya ta cewa an wa annabi sihiri ta zo a littattafan sunna, kuma suka inganta ta, kuma suka ce hadisai ne ingantattu, kuma malamansu suka yi sharhi suka ce eh, mun karɓi waɗannan ruwayoyin, haka ne.
Na'am. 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 Subhanallah.
Kafin ce ni ko mu kuma a littattafan Shi'a ruwayoyin an wa annabi sihiri sun zo amma masu rauni.
Na'am.
Amma na farko ruwayoyin nan sun zo masu rauni, sannan malamanmu suka ce waɗannan ruwayoyin ba mu karɓe su ba, ba daidai ba ne, kuma ba za mu yi aiki da su ba, ba mu yarda da su ba.
Ƙarya ne. Na'am.
Abin da nake so a gane shine riwaya tana iya zuwa. Dama abin da muke kira shine ai gaba ɗaya da sunna da Shi'a duk a zo, kamar yadda Shi'a suka ce a littattafanmu na hadisi da kuke gani ba mu tsarkake su ba, akwai riwayoyin ƙarya, ƙirƙirar su aka yi, akwai riwayoyi masu rauni, akwai riwayoyi ingantattu a sanadi, amma ba wai kawai dan riwaya sanadinta ya inganta.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Ku riƙe wannan. A littattafan Shi'a idan riwaya ta zo a littattafan da ake amfani da su na hadisi, in riwaya ta zo, idan riwayan nan sanadinta ya inganta, ba kuma fa shi kenan sai a ce to shi kenan sami'na wa ata'ana bala.
Na'am.
Idan ma'anarta ta taɓa manzan Allah, idan ma'anarta ta taɓa Ƙur'ani, idan ma'anarta ta rusa Ƙur'ani ko manzan Allah ko musulunci, to wannan riwaya kowa ya rawaito ta za a yi fatali da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan haka imaman tsira suka gaya mana, Imamu Sadi, saboda duk a'imma haka suka gaya mana.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ke ko ba haka ba?
Na'am.
Shine idan aka rawaito muku wata riwaya aka ce daga gare mu, fa'ariduhu ala kitabillahi, ku bujiro da shi ku gada shi da Alqur'ani.
Na'am. Eh. Na'am. Idan sun yi daidai.
Fama wafaqa kitaballahi faqbaluhu.
Na'am. Na'am.
Duk riwayar da ta yi daidai da Alqur'ani sai ku karɓa, wa ma khalafa farmu bihi ard al-ha'id.
Na'am. Sai a jefar da shi.
A duk riwayar da ta saba Alqur'ani ku buga ta, ku fatali da ita, ku samu bango ku maka ta a jiki.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba ta da wata fa'ida. Saboda haka a sani riwaya ta cewa an wa annabi sihiri sun zo a littattafan Shi'a, amma waɗannan riwayoyin ba su inganta ba.
Na'am. Na'am.
Kuma malaman Shi'a suka ce waɗannan riwayoyin ba su da kyau, suna taɓa shaksiyar manzon Allah, ba ma san su, kuma ba su inganta ba.
Na'am.
Sanadinsu bai inganta ba, ma'anarsu ba ta inganta ba.
Na'am.
Kafin na nuna littattafan In faɗi sharhin malaman sunna ko bari na fara faɗan maganan malaman Shi'a akan wannan ruwayoyin saboda ya zama mutane sun fahimta abin da nake son na ce.
Na'am malam. Na'am.
Ko zan ɗan nuna maganar wasu daga cikin malaman, a nuna mana ɗan maganganun nan, ibarat ɗinsu da na ɗauko su.
Na'am malam.
Na'am, tunda mu ba mu da matsala, ba ta inganta ba, amma wani yana iya cewa a littafin Shi'a ma ai kaza.
Gaskiya ne.
Shine nan zan gaya muku me aka ce.
Ta zo.
Ka gani, yake cewa Allama Majalisi a cikin Biharul Anwar ya rawaito da ya kakkawo waɗannan riwayoyin, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, sai yake cewa ga sharhin, sai ce wal akhbarul warida fi dhalika aktharuha ammiya. Yace riwayoyin nan da aka ce an wa annabi sihiri, mafi yawancinsu daga littattafan sunna aka ɗauko.
Na'am. Ma'ana aka ɗauko su aka kawo su cikin littattafan Shi'a.
Daga cikin littattafan sunna aka, saboda ka san Biharul Anwar littafi ne wanda kawai littafi ne na hadisi. Ma'ana hashu ne. An tattara ruwayoyi da na ƙarya da yawa, an ɗebi littattafai daga ruwayoyin sunna da yawa. Ba adadi.
Na'am, an zuba a ciki, eh.
Suna nan kuma an bayyana. Shi isa shi kansa mai littafin me ya ce? Yace waɗannan ruwayoyin da kaga mun kawo, an ce kaza, an ce kaza, mafi yawancinsu daga littattafan sunna aka ɗauko. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, waɗanda suke kuma ba daga littattafan sunna ba, au da'ifa, raunana ne. Wa mu'arida bi mithliha, muna da ruwayoyi ingantattu waɗanda suke sun yi karo da waɗannan ruwayoyin, sun karo da su. Fa yashkulu ta'wilu alaiha fi ithbati mithli dhalik. Yace don haka ba zai yi ba, mushkila ce ka ce zaka dogara da waɗannan ruwayoyin. Sannan ya ƙara faɗa, wa amma ta'athiru sihiri fi nabi sallallahu alaihi wa sallam wal imami salawatullahi alaihi ma fa dhahiru adamu wuqu'ihi. Amma a ce an wa annabi sihiri kuma sihirin nan yi wa annabi tasiri, ya ce zahiri shine ba zai yiwu ba, adamu wuqu'ihi, bai afku ba. A ce an wa annabi sihiri kuma sihirin ya na'am, za a iya yin sihiri, amma sihirin ya masa tasiri, ya ce ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ka gani, wannan wa yake faɗa? Alama Majalisi a cikin Biharul Anwar, juz'i na 67, shafi na 41. A wani gurin ma yake cewa, bari ka ji ra'ayin malaman Shi'a: al-mashhuru bainal imamiyya, mashhuri a wajen imamiyya, adamu ta'thiri sihiri fil anbiya'i wal a'immati alaihim salam, shine cewa sihiri ba zai tasiri ba akan annabawa da a'imma. Wa awwalu ba'd al akhbar al warida fi dhalika wa tarahu ba'dha, wasu riwayoyin waɗanda ba su nuna zahiri sihirin ya tasiri ba ko kuma ba su nuna mummunan abu ba, aka yi tawilin su. Waɗanda kuma kai tsaye suka taɓa shaksiyar manzon Allah ko imami ko wani annabi, sai aka yi fatali da su. Wa qarahu ba'dha ko yawwa. Nan kuma yake cewa Sayyid Muhammad Al-Jawad Al-Amili yake cewa qad warada fi ba'd akhbarina wifaqan li riwayat al-amma, wasu daga cikin ruwayoyinmu sun zo waɗanda suka yi daidai da irin ruwayoyin sunna, cewa daga Aisha cewa Labid bin A'sam al-Yahudi yayi wa annabi sihiri, wa qad ankarahu shaykhu fil kitab. Tintini can Shaykhu Tusi ya riga ya gaya mana wannan ruwayoyin ba ingantattu ba ne, kuma ma'anarsa ma bata inganta ba. Wal musannaf, ya'ani al-allama Ibn al-Mutahhir al-Hilli, shi ma ya ce waɗannan ruwayoyin ba su inganta ba. Kai ba shi ba, da yawa daga cikin malamai suka ce waɗannan ruwayoyin ba su inganta ba. Wa kadhalika qat'an, wa huwa kadhalika qat'an. Yace kaga maganganun da suka faɗa, wani haka magana take yanke, kama taqtadi kama taqdi bihi usulul madhhab. Shine wannan ka'ida ta makarantar Ahlul Baiti, shine duk wata riwaya da za ta taɓa manzon Allah, da za ta taɓa mutuncin manzon Allah, da za ta taɓa shakhsiyar manzon Allah, da za ta taɓa musulunci, da za ta taɓa alƙur'ani, to kowace riwaya ce ko sanadinta ya inganta, to idan za a iya tawilinta a fassara ta yadda za ta dace da martaba ta manzon Allah, da martaba alƙur'ani, da martaba musulunci, sai a masa tawili. Idan ba za ta yi ba, sai a yi fatali da ita. Wannan kenan ko. Bar ina ta da yake cewa dai a cikin Miftahul Karama, juz'i na 4, shafi na 73. Haka nan Sheikhu Bahauddin Muhammad ibn al-Husayn al-Amili shi ma ya ce i'lam anna ma'ashar al-imamiyya, Ma'ashirul imamiyya, anna ma'ashirul imamiyya, mu shi'a imamiyya, ala anna sihira lam yu'athir fi nabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa fa sihiri ba zai taɓa yin tasiri akan manzo Allah ba. Kafiri, munafiki, maki zai iya zuwa yi wa annabi sihiri. Idan ya yi sihirin, ya yi shi a banza a wofi, ba zai taɓa manzan Allah ba, ba zai tasiri akan manzan Allah ba. Wannan ra'ayin su wane ne? Ra'ayin Shi'a. Ka gani, wannan shine, wannan na dan cicciro ne fa, wannan shine ra'ayin malamai na Shi'a akan riwayoyin da suka zo akan sihiri. Kuma kamar yadda na faɗa, riwaya sanadinta zai iya inganta, amma mutukar ta taɓa mutuncin manzon Allah, a ƙa'ida ta Shi'a imamiyya za a yi fatali da wannan riwaya. Shine muke cewa kuma ku zo, ina ma za ku zo ku ce mu je Bukhari, mu je Muslim, mu je Tirmidhi, mu je Abu Dauda, Nisa'i, Ibn Majah, as-sihahu sitta da kuke faɗa, duk riwayar da ta taɓa mutuncin manzon Allah, mu ce Bukhari a nan ba daidai kake ba, riwayar nan ƙarya ce, mai fatali da ita. Mu ce Muslim ba daidai kake ba, mai fatali da ita. Kowaye mu ce manzon Allah shine ma'auni, ba Bukhari ba, ba Muslimu ba. Muna kiran su ina ma za su dawo su irin yadda malaman Shi'a suka yi. To amma ba haka suka yi ba, kuma alƙadiyya takhtalifu indahum, a gurin su lamarin ba haka yake ba. Idan muka koma cikin Sahihul Bukhari za mu ga.
To akramakallah, kafin mu shiga Sahihul Bukhari Za mu ɗan je hutu malam.
Na'am. To
idan mun dawo sai mu shiga cikin Sahihul Bukhari.
To babu laifi.
Masha Allah. Masu kallon mu, wato lokacin fasil yayi, za mu ji takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu shiga cikin Sahihul Bukhari, ke mu ji abin da shi kuma ya faɗa game da shi wannan sihiri da aka yi wa Annabi Rahama. Ku biyo mu, ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani wato akan abin da ya shafi cewar sihiri baya yi wa manzon Allah tasiri. Wato a wannan aƙidar Shi'a haka suka ɗoro akai. Malaman Shi'a sun kore wannan al'amari, duk da dai ya zo a cikin littattafan nasu, amma dai ba su inganta ba saboda ya ci karo da aya Alƙur'ani, ya ci karo da hankali. Insha Allah za mu koma wajen malam domin mu shiga cikin wato kuma abin da Bukhari ya faɗa. Na'am, akramakallah.
To Malam Mustapha, a cikin wannan littafi Sahihul Bukhari wanda ake da biɗa, wata mummunar biɗa a kai cewa asahhul kutubi ba'da al-Qur'an, cewa wai banda Qur'an, bayan Qur'ani shine mafi ingancin littattafai, wanda kaga wannan wata biɗa ce da mutane suka ƙirƙira, ba su da aya. Misali, a cikin Allah ya gaya mana Alqur'ani yace la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ko Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alqur'ani banna ba ta zo masa. Sannan Allah ya ce mu muka saukar da Alqur'ani, mu muka mu ne kuma za mu kare Alqur'ani. Kaga nan nassi na Alqur'ani.
Akwai aya Alqur'ani da ce Qul in
Yawa. Jin insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran. Duk wannan Ka gani, walau kana ba'dhum Wannan Alqur'ani ya tabbatar da cewa Alqur'ani mai tsarki ne.
la ya'tuna bi mithli li ba'dhin zahira.
Shi kuma Bukhari, ka gaya mana akwai aya da ta ce mai tsarki ne? Ba shi ba matsala, la ya atihi al-batilu min bayni yadayhi. In zaka ce fa duk abin da ya zo a cikin Bukhari ingantacce ne, in dai kai Ahlus sunna ne, in dai kai sunna kake, to kana da buƙatar ayar Qur'ani. Ka ce Allah ya ce Bukhari la ya atihi al-batilu min bayni yadayhi, kamar da ya ga Qur'ani ɗaya, ko kuma ka kawo mana riwaya daga cikin Bukharin daga manzon Allah da ta ce la ya atihi al-batilu min bayni yadayhi. A nan ne zaka ce menene duk abin da ya zo Bukhari daidai ne. In ku ba ka da haka, ka rufe bakinka, kakka zo ka yi mana da'awar sunna. Haka ne ko ba haka ba? In ba haka ba ne, ba ka da aya, ba ka da ruwaya, to kakka yi maganar sunna. In ka ce Bukhari ingantacce ne, to bid'a kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Masha Allah. A cikin wannan littafi Sahihul Bukhari, wannan tahaddi ne, ina duk wani ɗan salafiyar duniyan nan ya zo ya tabbatar mana, ya ce mana Allah ya ce Bukhari ko Muslim la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi, ko kuma ya ce ai inna nahnu nazzalna al-Bukhari, nazzalna sahih al-Bukhari wa inna lahu lahafizuna. Idan da akwai, su zo su gaya mana. Babu, biɗa suke yi. Ka ce mana ijma'i, mu ce ina bayna duna ithbati zalika khart al-qatadi. Babu, ba za a iya ba.
Biɗa ce kawai aka ƙirƙira aka ɗora mutane, kamar yadda biɗa garani ɗin nan. Ka gani a wannan littafin Sahihul Bukhari, Malam Mustapha, ka gani sananne ne, bai ba shi da buƙatar sharhi. A cikin babi na 49, hal yastakhriju sihra, ka gani a ciki ya kawo riwaya mai lamba 5765, ya kawo cewa daga Urwa, shi kuma ya ce fasa'altu Hishaman anhu fa haddathana an abihi an Aisha. Suka ce sun rawaito daga Aisha. Qalat, ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama suhira hatta kana yara annahu ya'ti nisaa wala ya'tihinna. La ilaha illallah. Wannan ruwaya din muninta yayi yawa. Wannan ku ce da ni da kuma ɗin mu ce ƙurin ƙus ɗan kan ɓarya. Ƙarya ce, sai ƙarya ce, ba a yi haka ba, tatsuniya ce aka yi. Ƙarya ce tsagwaranta. Wai an yi wa Annabi sihiri. Na'am, za a iya wa Annabi sihiri kamar yadda muka faɗa, amma malaman shi'a me suka kore? Suka ce tasiri ba zai tasiri akan Annabi ba. Za ka iya kashe Annabi ta jiki, a sare shi ko a harbe shi, amma a yi sihiri me yake nufi? A yi tasarrufi da ƙwaƙwalwar manzan Allah, a yi tasarrufi da gaban manzan Allah. Sanda Annabi zai ɗaga hannu haka, ya ji ba shi ya ga dama ya ɗaga ba. Sihiri ne, da sihiri da shaidan ake haɗa, aljanu ake haɗa, ai shi ne sihirin. A haɗa da aljanu, sai aljanu su tasiri akan mutum, shaidanu su tasiri akan mutum. In ya ɗaga hannu yanzu, ba shi ya ɗaga hannu ba, shaidanu suka ɗaga masa hannu.
In ya surutu,
In ya surutu ya yi magana, ba shi yake magana ba, shaidanu suka yi magana. Wannan da bambanci da ta tilkal garani kulula? Ba wani bambanci. Ka gani, ka duba munin su sun dage fa sai shaidan, saboda idan ba su ce shaidan ya shiga Annabi ba, ba su da damar da wani zai karo da Annabi su ce masa daidai yake. Duk wannan abin da ake, wasu wane da wane ake so a kare saboda fito na fito da suka yi da manzon Allah. Sai a ce to ai wannan abin da suka yi annabin, saboda damar rayuwa Annabi akwai abin da zai faɗa ba daga Allah ba, akwai abin da zai faɗa daga Allah. A rayuwar Annabi akwai lokacin da yake ta addini ce, akwai lokacin da rayuwarsa ba ta addini ba. Da haka suka zo suka ringa fassara manzon Allah. Ka duba, tsaya iya nan gurin, suka ce wai hatta kana yara annahu ya'tin nisa'a. Da aka yi wa Annabi sihirin, sai sihirin ya masa tasiri, wal iyadu billahi, har ya zamanto yana ganin yana kusantar mata, wala ya'tihinna, alhali ba kusantar su yake ba. Shi yake faɗan haka annabin ya ce amma sihiri na haka? A'a, su suka faɗa, suka ce Aisha ta ce wato ganinsa ake yana wani irin harkoki, yana wani irin motsa jikinsa irin na mai jima'i. In fito da abin karara. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dan Allah, dan manzon Allah, dan Rasulullahi, ku ji tsoron Allah. Yau a ce makiya addini sun fito sai suka ce ga tarihin manzon Allah, za mu kawo shi daga mafi ingantattun littattafai. Sai a ce ga shi sihiri, lokacin da aka yi wa Annabi sihiri, ga shi a zaune a cikin gida, wala Allah su ce an masa sihiri, sai sihirin ya kama shi, sai a nuno shi gashi yana wani irin motsi na irin na masu jima'i, wal iyadu billahi, ko yana wani sauti irin na masu jima'i. Subhanallah, subhanallah. Ya kake ganin munin abin? Bulofin za su yi kawai.
Wallahi sallahi.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna
Sai wai ya ga kamar yana kusantar mace, mata, mata ba ma mace ba, amma menene?
Malam, a cikin littafin da suke cewa sahihi ne
Ciki suka faɗa. Ka gani, kaka ce wa hadha ashaddu ma yakunu min sihiri. Ai sihirin da aka yi wa, ai iya in aka wa mutum sihiri, iya abin da zai iya kai shi kenan. Mafi tsananin abin da in an ma sihiri zai sa ka shine kai irin wannan haukan, ko ba haka bane?
Sosai.
Yanzu misali, idan mutum ya taho mahaukaci, ko mutumin da aka yi masa sihiri ya haukace, yana iya cire kayansa. Watakila la ilaha illallah da za su fassara mana, tunda mutum in zai ga kamar yana kusantar mace, ya zai ka ga yana yi? Don Allah.
Gaskiya.
Abin yana da muni.
Gaskiya.
Abin yana da muni. Shi ne kullum mutanen nan sai su ce mana sunna, wa qad thabata annahu fil Bukhari wa qad thabata fi sahihaini. Sahihainin wa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Mustafa, riwaya nan ba ɗaya ce a Sahihul Bukhari ba.
Subhanallah. Na'am.
A cikin to wannan ɗin ma tana da wani lafazi, ita kuma lafazin a ammo ya fi wancan faɗi.
Subhanallah.
Nan sai suka ce shi ma An Hisham an abihi an Aisha. Suka ce qalat sahara Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama rajulun min Bani Zuraiq yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam hatta kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Ka gani ko? Suka ce uwar mumini Aisha ta ce wani mutum ana ce masa Labidu ɗan A'asam ya yi wa Annabi sihiri. Sihirin menene? Sai ya kama Manzan Allah, ya yi wa Annabi tasiri, har sai Annabi sai ya ji yana aikata wani abu, yana aikata abu aiki, amma ba aikatawa yake ba. Kaga wannan muka cire ba ma sai wajen kusantar mace ba, daga cikin abubuwan wato Annabi gane gane yake. Haka ne ko?
Akaram kallah, to me isa wai dole sai sun fake da Aisha tukun sannan za su
To ai shegantakar kenan. Ai in ka ce ai na akai, sai ce ai matarsa ce da kansa wacce ta faɗa, kuma wacce take ita ce an ce ku karɓi rabin addinin ku, ga irin addinin da za a karɓa. Ka gani wataƙila manzon Allah ya zo sai a gan shi yana ta ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wataƙila a ji yayi kiran sallah. Haka ne ko ba haka bane? Tunda abubuwa da yawa yake yayi wannan yayi wannan, typical abu typical mutum ya haukace, typical ya haukace, wal iyadu billahi.
Subhanallah.
Duk sharhin da za su yi sun ta ƙoƙarin gyara wannan ruwa. Hanya guda ɗaya ce, ku yi yadda malaman Shi'a sai ku ce wannan riwayar ta ci karo da Alƙur'ani, ta ci karo da manzon Allah, ta ci karo da annabta, ta ci karo da musulunci, ta ci karo da hankali, ku yi fatali da ita, ku ce mun ban maka kaya ka kai Bukhari.
ta ci karo da Qur'ani,
Shikenan an huta.
To amma ba su dinka difa'i akan ta.
A aka ai kaza ai kaza ai kaza. Ka ji wannan lafazin Bukhari ko? Sannan Malam Mustapha, Muslimu ma ya rawaito.
To wato hadda Muslim.
Muslimu ma ya rawaito. Ai shi ce ai daga Qur'ani sai Bukhari sai Muslim ko?
Malam Muslimu
ko? Yauwa. A cikin wannan littafi bari mu fara nuna wannan At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ko?
Na'am.
At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim. Ai da mun ce mushkila ba riwaya ta zo ba. Idan riwaya ta zo muka ci muka yi fatali da ita, ai mun huta.
Gaskiya ne.
Haka ne ko? Daga ciki shine a cikin At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim. Gashi nan a cikin wannan littafi na At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim. Na'am. Wanda suke Darul Fikr suka buga littafi din, za ka ga a cikin shafi na bari a cikin shafi na 98.
Na'am.
Ibn al-Qayyim me yake cewa? Yace faslun fi hadihi sallallahu alaihi wa alihi sallallahu alaihi wa sallama fi ilaji sihir alladhi saharathu al-yahudiyya.
Na'am.
Wai yanzu an gina kawai an ga ai an wa Annabi sihirin ya inganta. Suka ce wai gashi wajen shiryarwar Annabi ta yadda za a magance sihiri wanda wata Yahudiya ta yi wa Annabi sihiri.
Na'am.
Ko ya ce kad an kara haza ta'ifatun minan nasi. Wasu sun yi inkarin cewa Annabi sihirin nan ya masa tasiri. Wa qalu la yajuzu hadha alaihi, suka ce ai bai halatta ba a ce sihiri yawa Annabi tasiri ko? Wa zannu naqsan wa aiban, wa zannuhu naqsan wa aiban. Har ma suna zaton cewa wai a ce sihiri yawa Annabi tasiri tawaya ce da naqasu ne. Ya ce amma walaysa al'amru kama za'amu, al'amarin ba haka yake ba kamar yadda suka raya. Yanzu ga ahlus sunna za su yi magana, ahlus sunna za su yi magana ko? Ya ce bal huwa min jinsi ma kana ya'tarihi. Ai wa Annabi sihiri ya masa tasiri irin abin da daman yana zuwan masa ne, ba wani sabon abu bane.
Tabbata kenan.
Ko kamar saboda me, kamar sihirin ba na abu ne, kamar irin jinsin abin da zai iya zo masa ne min al-asqami wal awja'i wa huwa maradun min al-amradi. Rashin lafiya ce daga cikin rashin lafiyoyi. Wa isabatuhu bihi ka isabatihi bis summi. Ai tasiri sihiri wa Annabi tasiri kamar a ce an sa masa guba ne, misali a sa mutum poison, ai poisoning ɗin mutum, a sa mutum guba ya ci ya mutu. Ko ya ce ai duka la farqa bainahuma, ba wani bambanci. Me dalilin ka? Ibn al-Qayyim ya ce wa qad thabata fi sahihaini an Aishata an Aisha annaha qalat suhira Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu ya'ti nisa'ahu wa lam ya'tihinna. An wa'anna ce ta tabbata ba wani kuskure, saboda me? Ya zo a Bukhari. Kaga abin da muka faɗa.
Eh, ma'ana kaga ya zo a littafin su.
Eh, su sun yadda Sun ce ma wanda bai yadda da wannan ba shine yake zato, amma su ta tabbata gurinsu.
Ingantacce.
Saboda me? Saboda Bukhari ya rawaito cewa Aisha ta ce an wa Annabi sihiri har ya kasance yana ganin kamar yana kusantar mace, matansa, amma ba kusantar su yake ba. Wata wasu irin motsi yake da wasu irin saututtuka da wasu numfarfashi, ko ba haka ne ba? Saboda haka in aka ga haka, sai su suna ganin sa, sai su ga yana ganin kamar ga abin da yake. Wal iyad billahi, wai manzo Allah ne ya zama haka. Ya ce wa hadha ashaddu ma yakunu min as-sihir, wannan shine mafi girman abin da yake kasancewa na daga sihiri. In je maganar gaba, bari ka ji, saboda mu sihirin mai ƙarfi ne aka yi masa. Ko ka gani, ala ayi halin wannan. Sannan anan yake cewa, ya ce fa'alam, ya sihirin nan ya samu Annabi? Ya ce fa'alam, ka sani.
A safa ta 100 kenan.
A shafi na 100 ya ce fa'alam, ka sani, anna maddata sihirin ladhi usiba bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallama intahat ila ra'asihi ila ihda quwa. Ai sihirin nan da aka yi wa Annabi ya shiga hakkan manzan Allah, ya tafi zuwa kan manzan Allah ila ihda quwa. Ka gani, har izuwa in aka ce alƙiwal badaniya, ka gani, akwai hankali, akwai ji, akwai gani, zuciya, waɗannan abubuwan shine alƙiwa. To da ya kai ila ihda quwahu, menene? Ya ji ya taɓa ƙwaƙwalwa Annabi ne har ta kai Annabi bi haythu kana yukhayyalu ilayhi bi annahu yaf'alu shay'a wa lam yaf'alhu. Abin ya ji ya taɓa ƙwaƙwalwar ma'aiki ne. Kaga menene? Hankalin ya gushe. Ku fito ku gaya mana ko hankalin ya tafi, sai ya zamanto cewa ai har yana yin wasu abubuwa, yana ganin kamar yana wasu abubuwa, amma ba hakan ba ne. Ko ya ce wa hadha tasarrufun min as-sahir, wannan motsin da kaga Annabi yana yi ba shi yake ba, sihirin da aka yi mana yanzu control ɗinsa ake daga nesa. Wa hadha tasarrufun min as-sahiri, wannan motsin da kaga Annabi yana yi, yana jin kamar yana kusanta iyali, ko yana jin kaje yana aikata wani abubuwa ba yana aikata ba, yin kansa bane, yana can ana control ɗinsa. Mai sihirin ne in ya juya haka sai Annabi ya juya, wal iyadu billahi. In ya juya shi haka, yanzu remote control ɗin Annabi yana hannun wa? Yana hannun sihirin. Wannan ya fi wancan muni. Yanzu shi wannan an sa alamar tambaya akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda ba za ku sun sa ka'ida ai bai shafi tabligi ba. Ku gaya mana yaushe ne rayuwa Annabi ba tabligi ba ce? Haka ne ko? Malam Mustapha, idan da za a tambaye shi, ka gani, idan da za a tambaye shi wasihiru, shi kuma sihirin fa ya yake? Sai yake cewa murakkabun min ta'thiril arwahil khabitha. Shi ba na abu ne, tasiri ne na shaidanu mutan ɓoye. Al'arwahul khabitha, ruhohi munana, shaidanu, tasiri ne na shaidanu. Idan suka yi tasiri, sai su yi tasiri akan ƙwaƙwalwar mutum. Wanfi ahlul qiwa tabi'iyya anha, shaidanu za su yi wa mutum tasiri a ƙwaƙwalwa. Ita ƙwaƙwalwar sai ta zama yanzu control ɗinta a hannun suwa yake? A hannun shaidanu take. Wannan sihirin ake cewa huwa sihirun namrijat, shine sihirin namrijat, katan sihiri, mummunan sihiri aka yi wa Annabi, ta yanda control ɗin ƙwaƙwalwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a wannan maganar tasu menene? Kaga sharhin ya fi muni akan riwayar ko? Wa huwa ashaddu ma yakunu min as-sihiri. Irin wannan sihirin shine mafi tsananin yadda za a kasance, ya zama mutum an yi tasiri akan kwakwalwarsa gaba ɗaya, typical ya zama mahaukaci kenan. Ya zama yanzu control ɗin da yake cewa kiwa ɗin nan, ka gaya mutane kwakwalwar manzan Allah.
Kenan ba wahayi, Komai ya wanke.
Shi kenan. Yanzu magana wahayi tana ina?
Ta yanke.
Ta yanke.
Babu ita. Tunda manzan Allah ya samu
Yanzu manzan Allah yana ƙarƙashin tasirin shaidanu, tasirin ruhuna wanda suke munana, shi mutan ɓoye.
Shikenan Wa'azi da komai ya yanke.
Babu magana Yana ina magana take?
Subhanallah, wannan al'amari ya yi
Duk wannan ina take? Wala siyama fil mawdi alladhi intaha ilayhi sihir. Kaga yana cewa wannan shine fa mafi munin sihiri da ya samu.
Subhanallah.
Haka suka yi sharhi waɗannan game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ahlus sunna kenan ko? Yanzu a wannan lokacin kun ce an yanzu annabi control ɗinsa yana hannun sihir bokan. An jefa masa mutan ɓoye, an jefa ma aljanu shaidanu, su suka zama control ɗinsa yana hannunsu. Wannan abubuwan da yake ya ta abubuwa da yaushe ba mu san lokacin sallah ya yake ba, da safiya yake, da daddare ya yake, ya zauna har tsawon wani lokaci. Kuka ce ai haka bai shafi isar da wahayi ba. Haka suka ce. Ya za su fassara mana idan muka tafi, malam?
Na'am malam.
Kaji sharhi, kaji Ibn al-Qayyim ya fito ya gaya mana ko?
Na'am.
Shi kuma Ibn al-Uthaymin a sharhinsa na Sahihu Muslim, sharhu Sahihi Muslim na Ibn al-Uthaymin, ko?
Na'am.
Na'am, Muhammad Salih al-Uthaymin, abinda a cikin juzu'i na 6, suna daga cikin jimajimansu na wannan karnin namu ko? Jimajiman salafa ko? Yawwa, abinda yake faɗa bayan ya kawo waccan kissa ta Muslimu cewa an wa annabi sihiri ko har aka tafi rijiya aka yi waye aka yi waye, ba sai na karanto shi ba. Sai me yake cewa, me ra'ayinku da wannan riwaya? Sai Ibn al-Uthaymin, wannan riwaya ta inganta, mun ji can Ibn al-Qayyim ya ce ta inganta, ta tabbata. Yace hadha al-hadithu thabitun fi sahih al-Bukhari wa Muslim wa ghairihima. Wannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, ba ma su kaɗai ba da wasunsu. Wa huwa shibhu mutawatirin. Wannan fa hadisin ba wai sahihi ba kawai, mutawatiri ne, ba yadda za a yi ka ce bai inganta ba. Anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama suhira, an wa annabi sihiri, wa annahu saharahu Labidu ibn al-A'sami, Labidu ɗan Asam yawa annabi sihirin nan. Wa huwa min al-yahudi, yana daga cikin Yahudawa. Wa hadha sihiru haqiqa, wannan sihirin da aka annabi tabbas ne. Wa lihadha kana yukhayyalu lin-nabi, sihirin yawa an tambaya an yi sihirin, to yawa annabi tasiri ko bai haka bai masa tasiri bai ce ya masa, saboda ma sihirin ya tabbata yawa annabi tasiri. Saboda haka ne ma control ɗin annabi ya koma hannun masu sihirin. Yukhayyalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu fa'ala shay'a wa ma fa'alahu. Ko? Dan haka ce can yau a sihirin yau annabi tasiri, sai ya je yana aikata wani abu amma bai aika ba. Ka gani yake cewa walam yu'athir hadha ala ma yunzalu alaihi min alwahyi, amma haka bai tasiri akan abin da ake so kan masa na wahayi ba, la hifzan wala balaga. Wato can annabi ya je a ce yana ta ɗimuwarsa, yana can ƙarƙashin control ɗin shaidanu. Sai bayan ya gama shikenan sai aka dawo kuma aka ci gaba da harkar annabta.
Na'am, ma'ana tabligi ya ci gaba.
Kafin Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka. Allah ya ce bai rabu da annabi ba. A nan Allah ya rabu da annabi ne ya bar shi tasirin ƙarƙashin tasirin sihiri har ya ɗau wasu kwanaki ana ta kwantarol ɗinsa. Sai bayan an gama sai kuma aka zo. Yanzu waɗanda suka ce ba su yadda da wannan ruwaya ba, sunansu ahalin sunna ko ku ya ce wa qad za'ama ba'dun nasi anna hadha al-haditha munkarun wa annahu laysa bi sahih. Yace wasu sashen mutane sirriya cewa wai wannan hadisin munkari ne, abin ƙi ne, bai inganta ba. Li'annahu law thabata, domin da ya tabbata suhira, annahu suhira, cewa an wa annabi sihiri, la sadaqa qawlu zalimin in tattabi'una illa rajulan mashhura. Wa qala, ya aya take, wa qala zalimuna ko in tattabi'una illa rajulan mashhura.
wa qala zalimuna
Azzalamai suka ce ai ba wani annabi wanda kuke bi ba annabi ba ne, mutum ne kawai daman an masa sihiri. Da Allah magana nan ba haka ba ne, haka ne mana. Allah ya kora cewa annabi menene, annabi menene, tasiri ba zai hau kan annabi ba. Shi isa suka ce ai ba wani muke bi ba sai wa mutumin da yake sihiri ya masa tasiri. Yake cewa walakin raddul hadisi. To Ahlus sunna Me ra'ayin ku? Lakin raddul ahadith sahiha bi mithli hadhihi al-ilal al-barida la yajuz. Bai halatta ya ce, amma mu ce mun yi raddin hadisai ingantattu da irin waɗannan dalilai masu marasa ma'ana. Ayar Ƙur'ani aka kafa ta ce annabi ba zai tasiri, sihiri ba zai mata tasiri ba, shaidan ba zai mata tasiri ba, duk ayyukan annabi daidai ne.
Gaskiya ne.
Ku kuka zo kuka ce wai wannan dalilan banza ne, waɗanda suka faɗa ba daidai suka yi ba. Kaji yan ahalin sunna ɗin kenan. Shine mutane ku kwantar da hankalinku. Na faɗa na ƙara maimaita, wallahi ɗan galawandan mutum, maƙala muryar mutum ya ce shi ahalin sunna ne, tsefa gemunsa, wallahi kada ya ruɗe ku.
Hijaban mastura. Na'am. Na'am.
In ya ce sunna sunna, a zauna a taddale sunnan nan tawaye.
Na'am.
Ƙur'ani ƙarar ya gaya mana ko wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura ma wadda'aka rabbuka wa ma qala ma bi sahibikum min jinna wa
Na'am. In tattabi'una. Wa iza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastur.
hijaban mastura. Haka Allah ya gaya mana.
Na'am.
Amma suka zo suka ce a'a. To yanzu kai da ka ce ka gaya mana a ina annabi ya ce sihirin nan ya nema tasiri.
Na'am.
Nan ai kun rawaito ne kun ce Aisha. Ahalus sunna ku gaya mana a ina Allah ya ce sihirin nan zai wa manzo Allah tasiri. A ina manzo Allah ya ce sihirin nan ya min tasiri?
Na'am.
Kuma cewa gashi ku kuka rawaito wannan abun, kuka ce an ce kaza, har ya ce to an sauka min da aya.
Na'am.
Sai ya ce wa amma sihiru, ka gani, ya'ani bima ja'a bihi.
Akaramkallah, minti 5 ya rage mana.
Na'am. To ka gani shine yake cewa suke cewa li'anna al-mushrikeena yaquluna in tattabi'una illa rajulan mashhura ya'ani bima ja'a bihi.
Na'am.
Wai ai fassara wannan a'a ta keɓanta da lokacin wahayinsa.
Na'am.
To ai a wahayin ma kun ce shaidan ya jefa ma aya. Shi yasa na ga muku maganar banza suke. Sun ce annabi ai kuskurensa a cikin wahayi baya, amma me suke nufi? Suka ce shaidan zai jefa masa ayar. In ya jefa masa ayar daga baya ne sai bayan wasu lokaci sai a bayyana a ce a ayar nan fa da aka saukan maka fa ta shaidan ce.
Kuma zai faɗa. Kuma har ya karanta al'umma.
Har ya karanta mutane. Don haka wannan magana da suka faɗa, yaushe ne su gaya mana yaushe ne annabi yake rayuwa ba addini ba, yaushe ne annabi ba isar da saƙo yake ba, yaushe ne annabi yake ɗan zaman banza?
Gaskiya. Na'am.
Su gaya mana yaushe ne.
Gaskiya ne.
Saboda su tabbatar da wannan shegantakar suka ce suka faɗi wannan abin. Ka gani? Wannan shine magana su wai cewa ba zai tasiri a kansa ba wajen isar da saƙo. A'a, mun ga sun ce garani kuma ta inganta.
Haka suka ce.
Don haka shaiɗan ne ya tasiri a can, a wajen wahayin ma shaiɗan ya tasiri. Yana annabi yana sallah suka ce shaiɗan da zuwa yake takura masa.
Subhanallah.
Haka ne ko ba haka ba ne? Amma baya zama wuri ɗaya da Umar.
Wai ba sa ma haɗa hanya.
Eh. Ka gani?
In shaiɗan ya taho, Umar ya taho, suna kauce hanya.
Malam, za mu iya nuna wani littafin?
Na minti 4 dai ya rage mana.
A to babu matsala, za mu iya ɗan nuna.
Na'am.
Wannan malaman nasu su Ibnu Baz ma haka suka faɗa. Majmu'u Fatawa na Ibnu Baz a cikin wato juzi'i na 8 shi ma yake faɗa cewa menene wannan maganan, wai kaifa suhira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka masu tambaya da ayoyin Qur'ani suke tambaya, bari mu karanta tambayoyin, tana da muhimmanci.
Na'am.
Suka ce ya aka yi wa annabi sihiri? Tambaya ta 6, kaifa yusaharu rasulu sallallahu alaihi wasallama wallahu yaqulu lahu, alhalin Allah yana cewa da shi wallahu ya'simuka minan nasi, Allah ya kare ka daga mutane.
Na'am. Wallahu ya'simuka minan nas. Na'am.
Za su in suka yi sihirin ba zai iya ma tasiri ba. Wa kaifa yusaharu wa huwa yatalaqqa alwahyi, magana ce ta hankali, ta yaya za a yi masa sihiri alhalin yana karɓar wahayi an rabbihi, daga ubangijinsa, wa yuballighu zalika lil muslimina, ya isa wa musulmai.
Na'am.
Yanzu a wannan kwanakin fa ba kwanakin addini aka yi ba, musulmai ba su da daman mu'mine su je su tambayi manzon Allah, to yana can an sa shi a turu wala Allah wal iyadu billahi.
Wa iyazu billah.
Saboda amma sihiri ya haukace, wal iyadu billahi, control ɗinsa yana hannun aljanu da shaidanu, suna yin control ɗinsa, yana ta abubuwa.
Na'am. Aljanu. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah kaɗai ya san me suka faɗa yayi, suka saka ya.
Inna lillahi. To akramakallah, tunda suka ce ma yana kusantar mata, ai magana ta ƙare ma.
Ka gani, watakila tsirara suke faɗa, wal iyadu billahi.
Yi mana. Sosai.
Za su ga ya cire kayansa, wala Allah yana abu, haka suka faɗa cewa yana kaza, wal iyadu billahi.
Wa iyazu billah.
Tir da wannan magana. Suke ce fa kaifa yuballighu wa huwa mashhurun, a tsawon wannan lokacin da kuka ce kwanakin da yayi an masa sihiri, ta ya zai isar da sako?
Na'am. Na'am.
Wa qaulul kuffar wal mushrikina, Ka gani, wa qaulul kuffari wal mushrikina in tattabi'una illa rajulan mashura. Ga kafirai da mushrikai suna cewa ai ba wanda kuke bi sai mutumin wanda sihiri ya masa tasiri. Ko ta tabbata ko bata tabbata ba a wannan magana an wa annabi sihiri ya mata tasiri? Yanzu a wannan tsawon kwanakin da annabi yayi, wa suke bi? Ko kuma sun daina bin sa a wannan lokacin? Ai abu ne waƙi, reality ne wannan, real ne wannan, wani abu ne wanda yake tabbas. Yake cewa hadha sabat. Shi yanzu ba ruwansa, shi Ibn al-Uthaymin, waɗannan mutanen ba ruwansu da wata ayar Qur'ani ta ƙaryata ko bata ƙaryata ba. A'a, ma'aunin ba Alqur'ani ba ne, ma'aunin ba Alqur'ani ba ne. Malam Mustafa, waye ma'aunin? Hadha thabata fi al-hadith sahih. Kawai a ma'aunin shine hadisi, ba Alqur'ani ba. Wannan hasbuna kitabullahi din ita ce. Kafin ce ni ba ruwansu, ba ruwansu ya duk da wannan ayoyin da aka kafa masa, ya kamata alal aƙalli ya kalli ayoyin. La, ba ruwansa. Ai hadisi ne. Ka gani, wa qamat da yake cewa wa inda ka gani, hadha thabata fil hadith sahih annahu waqa'a fil Madina. Hadisi ingantacce wajen sanadin sa ya zo mana cewa haka ta faru ga annabi a Madina, wannan abin da aka ce yana yi haka ne. Amma wa inda mastaqarra al-wahyu واستقرت الرسالة وقامت دلائل النبوة وصدق الرسالة ونصر الله نبيه على المشركين وأذلهم، تعرض له شخص من اليهود يدعى لبيد بن الأعصم فعمل له سحرا في مسط ومشاطة وجف. على أي حال أنا so sai na kai can wajen. Kawai menene? Cewa wai bayan Allah ya sauka wa annabi wahayi ko annabta ta tabbata, wannan kaji ko ka gane wai duk da cewa fa annabta ta tabbata, ane masa wahayin ko Allah ya taimake shi akan mushrikai, Allah ya ruguza mushrikai, menene, ya kaskantar da mushrikai, duk da haka sai da wani Bayahude ya zo ya yi masa sihiri, ana ce masa Labidu ɗan A'sam. Ka gani ko? Ka gani, haka ya faɗa. Saboda haka wannan daga ƙarshe tasirin da aka yi masa, sai suka ce innahu kana yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala ba'd ash-shay'i fil baiti ma'a ahlihi, har zai ga yana aikata wani abu a cikin ɗaki tare da ahalinsa, amma ba aikatawa yake ba. Wa huwa lam yaf'alhu. Sai daga baya sai wahayi ya zo masa daga Jibrilu, sai aka ba shi labari, aka gaya masa inda sihirin yake, sai aka je aka fitar da sihirin nan ƙurunƙus ɗan kan ɓarya. Ka gani ko? Wannan tatsuniyar da suka faɗa, ba ruwansu da ayar Ƙur'ani, ba ruwansu da ingantattun hadisai ɗin, ba ruwansu komai. Yanzu a kwanakin da aka yi wa annabi sihirin na a gurinsu, duk maganar da ya faɗa ta sihiri ce, duk aikin da ya na sihiri ne, duk motsin da ya yi ba daga Allah ba ne, ba daga manzon Allah ba ne. Haka suka ɗauki annabi. Kaga natija, kamar wani mahaukaci ne a turu, yana can yana ta hauka, sai bayan an riga psychiatrist an kai shi ya warke, sai ya fito, sai ya ci gaba da al'amuran rayuwarsa.
To akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi.
Allah ta'ala ya bamu da manzon Allah Allah ya kiyaye mu da irin waɗannan hadisai, ɓatattun hadisai masu taɓa shaksiyar manzon Allah.
sallallahu alaihi wa Ilahi amin.
Muna godiya sosai, akramakallahu.
Masha Allah.
Masu kallon mu, wato lokaci yayi da za mu ƙara komawa hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin, kuma a kiyaye ka'ida in zan za a kira, a kira akan abubuwan da muka tattauna. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa daga hutu da muka tafi, wanda kafin mu tafi hutu mun yi bayanin cewa idan mun dawo muna wato ƙofar wayan mu an riga an buɗe ta kenan, za ku iya yin kira a kowane lokaci zuwa yanzu. Kuma sannan kafin kiran waya ɗin, wato tunda kamar sakonninku ba su shigo ba, za mu koma ga malam domin malam ya ɗan ƙara mana bayani a inda ya tsaya. Na'am, akaramakallahu.
Na'am. Malam Mustapha, Wannan bayanin da muka faɗa na sihiri, akwai wani abu, wata haƙiƙa.
Akaramakallahu. Na'am.
Yanzu kaga mun ji riwayoyin nan da suka kawo daga su Bukhari da Muslim, suka ce an wa annabi sihiri har control ɗin ƙwaƙwalwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da hankalin ma'aiki ya koma hannun wa?
Shaiɗanu.
Ya koma hannun shaidanu.
Ya zamana ayyukan da yake yi da izinin suwa yake?
Na'am. Na'am.
Da izinin shaidanu, Ta hannun shaidanu yake yi abubuwan.
Da izinin shaidanu.
A wannan lokaci din kaga shine daman tambaya. A wannan lokacin yanzu ya halatta sahabbai su ba annabi ko bai halatta su ba annabi ba?
A bai halatta ba.
Ya wajaba su ba annabi ko ba su bai wajaba su ba annabi ba?
Tunda baya cikin hayyacinsa.
Allah ya ce mana wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Yaushe sai ya gaya mana sanda yake cikin hankalinsa ko kuma wane ne? Ka gani ko? Waɗannan mutanen ban gane da wace irin ƙwaƙwalwa da wani irin hankali suke magana ba.
Gaskiya ne malam.
Shine muke cewa ku dawo kan sunna mana.
To Malam, akwai waya, afwan.
Na'am.
Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Gwani Muhammad ne?
Barkanku da zuwa haka.
Yawwa.
Yau barkanmu dai.
Muhammadu Goni ne nake gaishe ku da Mambila.
Barkanmu dai Malam Gwani, insha Allah.
Bismillah, muna godiya.
Hello.
Na'am, muna jin ka.
Yawwa, da Allah Arama Mustafa, Arama Mustafa, ina gaishe ka sosai.
To masha Allah, muna amsa
Masha Allah.
Da Allah ka gaida min Sheikh Abdullah.
mana. Na'am.
To ina ji, ina amsa.
Ka gaida min Sheikh Abdullah. Wallahi wallahi na jima ban tsorata ba kamar yau ɗin nan. Na jima kullum ina tsorata man wallahi kamar yau ɗin nan, wallahi na jima ban tsorata kamar yau.
Subhanallah.
Allah.
Subhanallah.
Billahi lazi idan aka sake sai an yi wa qalu malana la
Ya salam.
Wayar Gwani ta katse.
To, wayar Gwani ta katse. Muhammad Gwani.
Zai karanto wa qalu malana la nara rijalan kunna na'udduhum
kunna na'udduhum min al-ashrar. Na'am. To da fatan zai sake dawowa Gwani Muhammad, wayarsa ta katse. Na'am, aka makan. To salamu alaikum, da muke tare akan layi? Na'am.
Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Yawa, barka ka dai. Ibrahim Mukhtar ne?
Malam Mustapha, Ibrahim.
To Malam Ibrahim Mukhtar.
Na'am, Malam Ibrahim Mukhtar.
Barka.
Bismillah, muna jinka.
To da Allah ka mika mun gaisuwa ta musamman babba.
Na'am.
Kuma da ta'aziyya na da jaje gurin Malam Ibrahim Abdul da ma'aikatan alwilaya gaba ɗayan su duka. Wanda muke ganin su da ba ma gani.
To masha Allah. Azama Allahu ujurana wa ujurakum. Na'am.
To alhamdulillah, kuma ina mika saƙon ta'aziyya na da jaje na ga Maulana jagora na Malam Zakzaky Hafizahullah da umma gidan Allah ya kara musu.
Ilahi.
Ilahi amin.
Amin.
Insha Allah. Na'am.
Sannan kuma ga ina ƙara duka saƙon da hasatan da malam da hikima. Kuma yana duka saƙon ta'aziyya.
Na'am.
Ko ba komai akwai wani mutum da malam da kai yanzu haka. Ina mun da maganin da malam da aka hikima yi. Yake cewa da yawan mutane al'umma ba su san kowaye ne halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am.
Saboda ko ba komai da sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai yi wuce a gaya musu irin wannan maganganun kuma har su da shi.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
Musamman kamar bilhassali da ya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wai yana
Na'am.
Na'am.
tsayi a tsaye ko kuma yana shiga wani yanayin da haka bai ma shi. Kaga kin ka ɗauki da ya halitta kamar kai kenan sai ka ɗan adam wanda in wanda ya san Annabi Muhammad ya san ba su iya masa wannan ba.
Gaskiya ne.
Ba kuma akwai tambaya shiga Allah malam da Allah ya haɗu da tambaya na cewa shi dan Allah wannan hadisan da suka kawo akan Ummul Mu'minina na Aisha suka ce duk ita ta wayannan hadisan, to ita ta faɗan ko ƙarya suka mata?
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine ta tambaya na, ita ta faɗa ko ƙarya ne suka mata akan shi halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan Wannan wayar da take mana Allah ya saka da alheri da kuma Allah ya kuma malam da kara masa lafiya ya zama tare da shi ya wahala ya daɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na gode Ibrahim Muktar daga Najeriya a kan lafiya.
To masha
Na'am.
To masha Allah, Malam Ibrahim Mukhtar. Muna godiya sosai.
To ai kaga dama mun faɗa.
Na'am.
Wannan ayar da Allah yake cewa idh yaqulu zalimuna idh yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Masahara. Fala yastati'una sabila.
Qur'ani ya gama duk wanda ya ce maka annabi ane masa sihiri ka ce maɓatacce ne.
Gaskiya.
Qur'ani ne unzur kaifa darabu lakal amsala, ka kalli irin misalin da suka buga, ya suka buga waɗannan misalan cewa annabi an masa sihiri.
Na'am.
Ka duba abin kunya, Ibn al-Qayyim bai san da wannan ayar ba, Ibn al-Uthaymin, Ibn Baz, duk wani malaman da suka yi ta yawo suka yi ta bakanne su ba su san da wannan aya ba.
Na'am.
Allah ya gaya mana duk wanda ya ce maka an yi wa annabi sihiri ka ce azzalimi ne shi, ka ce masa ɓatacce ne, kuma babu sharhin da zai yi Wannan abin ya inganta.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba shi da shari, ba dama. Ka gani, Allah ya ce fadallu ko fadallu fala yastati'una sabila, sun ɓace. Saboda haka mu wannan su da suka yadda da ruwayar ya rage ina su.
Ma'ana ko Aisha ce ta ko ma waye ya faɗa.
Yawwa, ko waye ya faɗa, Su suka faɗa, suka ƙirƙira. Mu Alƙur'ani ya ce duk wanda ya ce annabi sihiri ya yi tasiri a kansa to ya ɓace. Saboda haka wannan ka'ida ce ta Ƙur'ani. Wannan su da suka kawo sai su je su yi sharhi, ko su ce Bukharin ne ya ɓata, ko kuma su yi sharhin da za su yi. Amma duk sharhin da za su yi, in dai za su tabbatar da cewa ta tabbata sihiri ya tasiri ga annabi, to Alƙur'ani ya ƙaryata su, wannan abin da suka faɗa cancel ne.
Gaskiya ne. Muna godiya sosai.
Ka gani? Yawwa.
Na masha Allah. To akwai saƙonnin da suka shigo mana yanzu. Saƙo na gaba ya shigo da Malam Ibrahim Ayuba, ya ce assalamu alaikum, ina wa malam barka da shigowa a cikin wannan shiri, kuma muna yi muku fatan alkhairi. Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryenku. To saƙonmu na gaba ya fito daga Maryam, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da Hujjatul Islam wal Muslimin da Gwani Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, almajiran malam. To kusan saƙonni biyu ne dai suka shigo mana a karan kallon.
Yawa, to daman Malam Mustapha, Abinda muke ta ta'akidi a kansa shine wata mummunar ka'ida aka hau kanta, wacce ka'idan nan ba za ta taɓa kai mu ga daidai ba.
Na malam.
Shine cewa a ce Bukhari ya rawaito, a ce sanadin riwaya ya inganta, komai munin saƙon da take ɗauke da shi dole sai an karɓe shi. Kaji inda illa ɗin take.
Eh, gaskiya ne.
Kaga da yake a makarantar Ahlul Bait, alhamdulillahi, ba wannan matsala ɗin.
Babu.
Riwaya ko ma waye ya rawaito ta.
Ma'ana ko a sunna ko a shi'a ko ma waye.
Ko waye ya rawaito riwaya. Idan riwayar nan ma'anarta ta inganta, ko da sanadinta bai inganta ba, muna da riwayar da ake ce mata maqbula. Menene maqbula? Riwaya ce wacce sanadinta bai inganta ba. Munjabira. Sanadinta bai inganta ba, amma ma'anarta ta dace da Alkur'ani. To wannan riwaya din ma'anarta karɓaɓɓiya ce, saboda me? Daidai take da Alkur'ani. Saboda haka za a karɓe ta. Akwai riwaya kuma za ta zama ko mahajura ko marduda, wacce sanadinta ya inganta amma ma'anarta bata inganta ba. Wannan riwaya ko an wane an wane an wane duk thiqat ne suka rawaito, amma ma'anar da ta bayar mummuna ce. To wannan riwaya din bata dace da Alkur'ani ba ne, ko tana taɓa mutuncin manzan Allah, ko tana taɓa ƙa'ida ta musulunci, sai a yi fatali da ita. Ita wannan riwaya din. Ka gani? Saboda haka ba mu da wannan matsala din. Masu wannan matsala din waɗanda suka gina akan cewa Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, ya ai kaga duk magana da suke, ai wa qarsa bata fi sahihi suke ta, ba ruwansu da Alqur'anin. Qur'anin me ce ba ruwansu, ayat sun ture ta.
Kawai suna tabbatar da shi ne a cikin littafin.
Sun ture ta, sun ture ta. Kafin ka ɗauki ruwaya ta inganta, ka duba ko da sanadi ya inganta, ta dace da Alƙur'ani ko ba ta dace ba. In ta dace da Ƙur'ani sai mu karɓa wannan aya ɗin, wannan riwaya ɗin, da wacce Bukharin ya rawaito, da wacce baban Bukhari da kakan Bukhari suka rawaito, da 'ya'ya da jikokin Bukhari, duk ka tattara ka jefar musu da kayan su, ƙarya ce. Ta sihiri bai wa annabi tasiri ba.
Gaskiya ne, eh.
Allah yake ce mana ko nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayk idh wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Allah ya faɗa muna jin su, mu ne mafiya sani akan irin yadda suke ɗaukan maganganu ɗin nan. Haka suke wa annabi. A zauna gaban annabi a ji magana, sai ce kun ji ya ce kaza, kun ji ya ce kaza, kun ji ya ce kaza, ko sai a koma sai a je a yi kus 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 kus, ko wa idhum najwa, sai a koma wannan ya keɓance da wancan, wannan ya keɓance da wancan, ana ta kus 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 kus. Sai a koma sai a ce sai menene, sai ai Maganar da yake aljani ya taɓa shi, sihiri aka yi masa. Ai da a cewa mutum mahaukaci.
Muna tare da waya.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana jin mu ko? To dai muna fama da ɗan matsala ne ta network. Na'am, assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Malam Mustapha, barka da wannan lokaci.
Yauwa, barka ka dai. A sunan malamin da muke tare?
Na'am, malam, kana magana da Malam Buhari Aliyu Sabuwa.
To Malam Buhari Aliyu, bismillah, muna jin ka.
Na'am, ina ma babban bako fatan alkhairi.
To masha Allah, malam yana ji.
Muna jin daɗin wannan shiri da ake gabatarwa kai tsaye. Allah ya ƙara basira da nisan kwana.
Ilahi ya rabbi.
Na'am, a gaida mun da babban bako.
To masha Allah.
Malam Ibrahim Abdullahi.
Ina ji, ina amsa, ni ma ina gaisuwa.
To Allah ya bar zumunci, malam.
Ilahi amin.
Muna jin daɗin wannan shiri, malam.
Na'am.
Masha Allah.
Masha Allah.
Na'am, Allah saka da alkhairi.
To Madalla.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Na'am.
Muna godiya sosai. Na akwai sako da ya shigo a karan To na'am, salamu alaikum.
To babu laifi insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum Muhammadu Goni ne ya sake dawowa.
To, Malam Gwani ne.
Wato Network namu yake da matsala.
Na'am, sosai.
Ya ba na ce in duniyar nan ta sake za a tashi wa kalu malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrari.
Na'am.
Attakasnahum
Sukhriyan am zaghat anhum al-absar.
Zalika lahaqun
Takasum ahlin nar. Na'am.
Idan ina tuba.
Na'am.
Subhanallah.
Saboda yanzu yadda ma abun yake gabaki ɗaya, yadda in ka duba wannan karatun da malam yayi, an su sahabbai fa ake so a gina fa wannan abun fa. Ba annabin ba fa.
Ba annabin ba ne.
Saboda biya wata buƙata ake gina wa wasu sahabbai ne wannan.
Haka ne.
Maganan kenan fa, ba wai wani abin nan ba ne. Shi kuma wato abin da yake faruwa, kaga yanzu kamar sahihun Buhari, shi ma har ya mutu bai san sahihun ɗin nan ba. Ka duba abin nan sai ake yi, a zo a cusa mutane wata masifa, idan ka taba kuma sai a ce ma wai kai dan ta da zaune tsaye ne.
Ka zagi sahabbai.
Ba ka yi magana ba sai yanda ake so haka za a ci da daɗi ko ba daɗi. Allah da annabi, Allah ma an zage shi, tun da an ce yana saukowa, ba zai iya saukowa ma sai da mutum, sai da mala'ika huɗu za su sauko da shi. Ya zo ya duba duniya, in ya gana alheri ya yi murna, in babu me wa irin wannan abin da Allah wai kuma ce duniyar nan fa a nan ne kawai fa abin nan yake fa.
Haka ne.
Idan aka kuskure mutum ya mutu fa shikenan fa.
Shikenan an gama.
Ba abin da zai iya yi wallahi tallahi. To Allah ya rufa mana asiri.
To masha Allah.
Sheikh Abdallah, na gode maka.
Ilahi.
Allah ya kare mana ƙarshen hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ilahi amin. Ilahi amin. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya Muhammad Gwani daga Mambila kenan. Muna godiya, na'am, a karan kallon.
Ita wannan maganar da ɗauka kai ka ce.
Akwai waya a karan kallon.
Na'am.
Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah. Ma Mustafa.
Muhammad Al-Amin, sannu buka da ƙoƙari daga fadar masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi
Ɗazu na kira ku, lallai bana jin ku ne, ban san ko kun ji ni ba.
Ai ba mu ji ka ba ma kwata kwata. Sosai.
Oke, amincin Allah ta'ala gare ku, Malam Mustafa, da kai da Malam Ibrahim.
Na'am, Allah.
To masha Allah, amincin Allah gare ka insha Allah.
Na'am.
Wallahi mu dai daga fadar masoya manzo Allah muna matuƙar farin ciki da wannan program.
To masha Allah.
Saboda wannan dalilin ya sa muke ɗamfare da Alwilaya TV. Saboda ma'aikatan Alwilaya masoya manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
Mu kuma duk masoyin manzon Allah namu ne har abada.
Gaskiya ne.
Na'am, insha Allah.
To kuma muna fatan yadda kuka dage akan daga martaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wa sallama.
Allah ta'ala ya tashe ku a tutar manzon Allah ranar kiyama.
Na'am.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ta'ala ya kara wa annabi daraja. Malam Ibrahim kuma da ba ku mai albarka da Malam Mustapha.
Na'am.
Da Allah ku taimaka ku samu a cikin addu'a na musamman.
Na'am,
To Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi da mu da ku baki ɗaya.
Kuma da Allah gaisuwar mu na musamman ga wani arama Mustapha da kuma Ustaz Jamil. Da Allah ya shigar mana da gaisuwa. Allah ya tashe su tutar manzon Allah su.
To, insha Zai ji insha Allah.
Masha Allah. Masha Allah, alhamdulillah.
Mun gode, Allah ya samu fita annabi.
To madalla, insha Madalla.
To masha Allah, muna godiya sosai, muna godiya Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah. Na'am.
Na'am.
Insha Allah duk masu cewa ayi addu'a, Allah ta'ala ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Mu ma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi baki ɗaya, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam Mustapha, shi babban abin takaici.
Akwai waya a karan kallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da wa muke tare?
Ni ne Sufiyanu Abubakar da Ghana Salaga.
To Malam Sufiyanu Abubakar. To bismillah, muna jinka.
Na. Na kira ne mika godiya zuwa masu gabatarwa.
Na'am.
Allah ya musu, Allah biya su da alhairi. Allah sa mu cikin shafa'an na Ahlul Bait.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ya sa haka. Sannan kuma abin da kuke nan shine mafi sarkakan aikin da ya kamata bawan Allah ya yi.
Na'am.
Na'am.
Domin duk lokacin da aka rushe manzanci, musulunci ba shi.
Haka ne.
To shi mun gode, Allah ya saka muku da alhairi.
Ilahi ya rabbi.
Domin musulmi ne sai ya cewa manzon Allah mahaukaci.
Subhanallah.
Lalle akwai magana. A gyara musuluncin nan da akida. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna godiya Malam Sufyan daga ƙasar Ghana. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Kuna tare da Adam Isa Waziri.
Adam Isa Waziri.
Na'am.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah, muna jinka.
Muna gaida malam mai gabatarwa da Sheikh Hujjatul Islam wa Ibrahim Abdullah.
Malam Adam, muna amsa, muna gaisuwa.
Insha Allah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya karo basira da hasken makarantar malam.
Ilahi amin.
Tashi tafiya.
To masha Allah.
Masha Allah. Muna godiya sosai da sosai. Na'am, akaram kallah, kusan mintuna 2 suka rage mana.
To ala ayi halin Malam Mustapha.
Na'am, akwai wata waya din ma. Assalamu alaikum. Salam. Assalamu alaikum. Ana jin mu ko? To dai daga dukkan alamu wayarsa ta yanke. Akaram kallah, minti 1 ne da 'yan sakunkuna suka rage mana.
To muna iya karkarewa kawai ko a cikin minti 1 tunda yanayin layin yana da 'yar matsala. Layi halin abin da muke ta ƙoƙarin mu nuna wa mutane da yawa abubuwan da za ka ji ana faɗa ɗin nan. A kashe mutane, 'yan salafawa su ce wa mutum ɗan bid'a, su ce sunna, su zagi mutum, su ce masa ɗan biɗa, su ce su suke da tauhidi. Rukunin tauhidin nan Muhammadun Rasulullah suna da matsala a kansa. Za mu zo muna da program muna magana akan Allah yadda yake a gurin salafawan nan, ko ta ina ka ɗauke su. Daga kai magana su gaya mana idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya la tushrik billah, shirka biɗa, shirka biɗa. Waɗannan mutanen su ne 'yan biɗa, su ne ba su san Allah ba, ba su san manzan Allah ba. Manzan Allah da suka yarda da shi shine manzan Allah da shedan yana iya kuma masa kutse, ya masa wahayi, za a yi masa sihiri, a yi control ɗin manzan Allah a gurinsu ya koma hannun wa masihirta da shedanu, har ya ɗau wasu kwanaki har suna ba da magani, wai ga yadda annabi ya aka yi, Allah ya bashi magani na sihirin da aka yi masa. Ka gani ko? Saboda haka mutanen nan ba su san manzan Allah ba. Shi isa idan suka ce ma manzan Allah ya yi kaza, kada kai mamaki, ga yadda suke kallon manzan Allah. Shi isa idan suka ce wane yawa annabi gyara, kada kai mamaki, saboda me? Ga yadda suke ɗaukan manzan Allah. Manzan Allah a gurinsu shaidanu sun fi ƙarfinsa, masihirta sun fi ƙarfinsa, yana zama a ƙarƙashin tasirinsu, ba amintacce ba ne a ƙur'anin, ba amintacce ba ne a rayuwar. Duk in ka ji sun ce ma'asumi ne, ka zo ka ce me kuke nufi da ma'asumi? Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka wannan shine abin da mutane muke so su gane. Zancen sunna, ahalin sunna, ahalin sunna, waɗannan mutanen in kuka ji suna ahalin sunna, ahalin sunna, to irin sunnar tasu kenan. Ba a san a bak ƙur'anin a zo a ce maka ai riwaya ta ce kaza, ta ci mutuncin manzan Allah.
Muna godiya malam sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya.
Yawa, insha Ilahi amin.
To masu kallon mu kuma a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe gaba ɗaya. A madadin Sheikh Ibrahim Abdallah da ni da na gabatar da shirin Mustapha Sa'id, sai Allah ya kai mu gobe, wato zama na gaba kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.